Amma dai jamhuriyar Nijar an zo gabar da za ta buga kuɗin kanta kuma za ta raba wato hanya da ƙasar ta France wacce take amfani da kuɗi na sefa. Jamhuriyar Nijar ɗin da ya wannan satin ta fara wani ƙoƙari da yunƙurin buga kuɗin kanta domin dai fita daga ƙangin talauci da kuma wato mulkin mallakar da ƙasar Faransa ke mata. Janar Tani Abdurrahmani a wannan sati dai za a iya ta fara ziyarce-ziyarce zuwa ƙasashe makwabta. Sannan kuma ministan harkar kuɗi na jamhuriyar Nijar ɗin a yanzu haka ya sanar da cewa jamhuriyar Nijar ɗin za ta buga kuɗinta wanda za ta daina amfani da nan wato sefa. Wefa ta ƙasar France wadda za kasance Nijar ɗin ke amfani da ita da sauran ƙasashe guda 14 da suke ƙarƙashin ECOWAS da kuma renon ƙasar ta Faransa. Tun bayan dai samun wato takun saka tsakanin Nijar ɗin da Faransa aka fara cece kuce da kuma yadda jamhuriyar Nijar ɗin ta fara ƙoƙarin buga kuɗaɗen kanta. Ana dai ganin cewa matuƙar Nijar ɗin ta buga kuɗaɗen kanta hakan ka iya taimaka mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Yau za mu tattauna ne dangane da wani yunkuri da jamhuriyar Nijar ke yi na buga kuɗin kanta, wanda ana ganin cewa buga wannan kuɗi nata ka iya taimaka mata ƙwarai da gaske domin ta zauna dangalgal da kafarta. Da yake dai wasu na ganin cewa ƙarfin na jamhuriyar Nijar bai kai adadin da za ta iya buga wancan kuɗi nata ba, sai dai ana ganin cewa akwai ƙasashe da dama wanda suke makwabtaka da Nijar ɗin, duk da yake suna da alaka da Faransan amma suna da kuɗin kansu. Sai dai Faransan a irin zaluncin take wa ƙasashen Afirkan, musamman ma ƙasashen da take wakilta, ba ta bari su ƙarfi sosai da za su iya buga kuɗaɗen kansu. Amma a wannan yunkuri ana ganin jamhuriyar Nijar ɗin za ta haɗa kai da manyan ƙasashe irin su Rasha da China da sauran ƙasashe Mali, Burkina Faso. Duk da yake su ma Mali da Burkina Faso suna kusan ƙarƙashin wato Faransa ɗin ne, suna kashe kuɗaɗen ta. Sai dai a yanzu haka Nijar ɗin na san ɓallewa daga cikin wannan tsari domin wato haɗa kuɗaɗen kanta, wanda hakan zai ba ta dama domin ci gaba da jagorantar ƙasarta da kanta maimakon yadda hakan yasa ake ganin cewa idan ta buga kuɗin nata za ta balle a ƙarƙashin mulkin mallakar da Faransa ke yi ma ƙasashe. Hakan kuma zai fitar da jamhuriyar Nijar ɗin daga cikin wannan ƙangi. Sai dai yunkurin da dama na ganin cewa yunkuri ne mai kyau, amma fa sai an dafa ma jamhuriyar ta Nijar, musamman ma manya-manyan ƙasashe sai sun saka mata hannu, kasancewar babu jari ko kuma a ce wasu manyan kuɗaɗe da ta ajiye a ƙasa. Da yake dai a yanzu haka dai 'yan jamhuriyar Nijar ɗin mazauna ƙasashen ƙetare na ci gaba da taimaka ma ƙasar ta hanyar tallafin su, sai dai ana ganin hakan ba zai isa ba kuma ya taimaka ma Nijar ɗin wajen haɗa waɗannan abubuwa. Sai dai kuma haɗin gwiwa da wato ƙasar China da Nijar ɗin ta na haƙar ma'adanai, watakila wannan hanyar ka iya sawa a samu nasarar buga irin waɗannan kuɗaɗe har ma Nijar ta dogara da kanta. Ku tafka muhawara ku faɗa mana ra'ayinku a kai.